Matuƙar muhimmanci a wannan zamanin. Yanzu nan zaka kure tashi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta ƙara tabbata wa Allah mahalicin kowa da komai, yabo da salati ga annabi ɗan gatan Allah mai gaskiya abin gaskatawa. Barkanmu da sake saduwa a yau 8 ga watan 2, watan Safar, hijirar annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1445, wanda ya yi daidai da 26 ga watan 8 na shekara ta 2023. Barkanmu da saduwa a wannan masallaci, Masjidu Qiblatul Huda, da ke nan unguwan Duhu, cikin rukunin gidajen gwamnatin tarayya masu ƙananan kuɗi amma a da, don ci gaba da karatu cikin wannan littafi na Ash-Shama'ilul Muhammadiyya. Littafi ne da ya yi bayani akan zubin halitta da diri da ƙirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ɗabi'un manzon Allah da halayyarsa, don mu koyi, matsitsinta, mu ɗauki abin ɗaukar izina. Satin da ya gabata mun ƙarƙare akan bayani da malam ya koro mana hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har guda 10 cif da suka yi bayani akan dirin halittar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau za mu tashi kan wata gabar kuma, shine qala Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sarwata ibn Dhahhak Sulami al-Bughi. Abu Isa at-Tirmidhi yake cewa a littafin sa Ash-Shama'il Muhammadiyya, babu ma jaa fi khatamin nubuwa, babi da za mu ji bayani akan tambarin annabta. Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wasu alamu wanda ake iya gane shi da su, musamman waɗanda suka samu littafi gabanin manzon Allah, Yahudu da Nasara. Ƙur'ani ya ba mu labarin cewa saboda tsabar yadda aka yi bayani akan manzon Allah da bayanin siffofinsa, suna ganinsa za su iya gane shi, inda har za su iya gane ‘ya'yansu da suka haifa. Allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Waɗanda muka ba su littafi suna iya gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga zarar sun gan shi, kamar yadda suke iya gane ‘ya'yayensu. To cikin abin da Allah ya ba wa manzon Allah kuma ya yi bayani akan haka cikin littafan da suka gabata, akwai wani abin da ake ce masa tambari. Irin yanzu idan ka rubuta wasiƙa, ai kakan sa stamp wanda ake ce masa stamp ba, to ko a larabci sunansa alkhatam, abin da kana bugawa an san naka ne. To akwai wata ƙirar halitta wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kaɗai ke tare da ita a duniya, wanda kana ganin ta kasan wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Shine darasinmu na yau, za mu ji wata ƙirar halitta ce wacce ake kiranta tambarin annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala an as-Sa'ib ibn Yazid يقول: ذهبت بي خالتي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالت: يا رسول الله، إن ابن أختي وجع.
فمسح صلى الله عليه وسلم رأسي ودعا لي بالبركة وتوضأ، فشربت من وضوئه وقمت خلف ظهره، فنظرت إلى الخاتم بين كتفيه فإذا هو مثل ذر الحجلة. Wannan sahabin manzon Allah mai suna As-Sa'ib ibn Yazid yake cewa akwai wani lokaci ina yaro ƙarami, rashin lafiya ya kama ni, cuta ta ƙici ta ƙi cinyewa. Sai anwar mahaifiyata ko yar mahaifiyata, ita ke cewa khala, ta tafi da ni gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulullah, ya manzon Allah. Su sahabban manzon Allah da wannan suke kiran manzon Allah, suna cewa ya Rasulullah, domin ka san Qur'ani saboda martabar manzon Allah ya hana a kira manzon Allah da gayan sunansa. Kamar yadda zan kalle kan ce Malam Muhammadu ko in ce Malam Usmanu, ba a kiran manzon Allah. Qur'ani ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dha. Kada ku ringa kiran manzon Allah da gayan sunansa kamar yadda kuke kiran ɗaiɗaikunku. Allah Maɗaukakin sarki, in ji Qadi Iyad a littafin Sana Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa, littafin nan da Bahaushe ke ce masa Ashafa, ya ambata cewa a Alƙur'ani sauran annabawa Allah kan kira su da sunansu, ya ce musu ya Dawuda inna ja'alnaka khalifa wa nadainahu ay ya Ibrahim ya Yahya khudh alkitaba biquwa. Amma babu yadda Allah ya taɓa cewa ya Muhammadu. In dai zai ambace shi kawai sai dai ya ambace shi a cikin zance. Amma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin wa kana Allahu bikulli shay'in alima. Muhammadur rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. Da kuma wasu gurare guda biyu banda waɗannan da Allah ya ambaci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma in zai ambaci manzon Allah da ya a kira shi, sai dai Allah ya kira shi da sunansa na alfarma. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka, sai dai a ce masa manzo. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi mardata azwajika. Ya ayyuhar rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri min alladhina qalu amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum. To su ma sahabban manzon Allah sun ɗauki wannan ladabin, sai dai ka ce ya Rasulullah inna ibna ukhti waji'un, tace dan yar uwat nan tawa ya Rasulullahi yana fama da rashin lafiya. Famasaha ra'asi wada'a li bil baraka, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shafa kansa, yayi masa addu'a da albarka. Ya zo a tarihi shi wannan da manzon Allah ya shafi kan nasa, ya ce yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa ɗin nan, ko taje shi ban taɓa yi ba hannu duniya. Ina so yanda ya zau, yanda manzon Allah ya taɓa shi ɗan hargitsi haka, ya zauna a hargitse ringa tuna wannan martaba da na samu ta shafar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa kayina. Wannan irin ƙauna da soyayya da suke yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da girmamawa ta cikin zuciya, ba girmamawa ta idanu ba. Don wannan shine abin da zai haifar da ƙauna ta gaskiya. Yace manzon Allah ya yi min addu'a da albarka. Wa tawadda'a, manzon Allah bayan ya min haka kuma sai yayi alwala. Fasharibtu min wudu'ihi, ya ce sai na sha daga sauran ruwan alwalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa qumtu khalfa dhahrihi, sai na tashi kuma na zagaya ta bayan manzon Allah. Fa nazartu ila al-khatami baina katifaihi, sai na ga tambarin annabtar manzon Allah a bayansa tsakanin secin allan kafaɗarsa guda biyu amma ta baya. Fa idza huwa mithlu dhirril hajala, Sai na gan shi wato kamar dunkulin hannu na ƙaramin mutum. Zirul hajala shine dunkulin mai hannu, ko kuma a wata ruwaya abunan zirul hajala zaka iya fassara shi da wato kamar a kwan kurciya. Na kuskure ne, zirul hajala shine kwan kurciya, ay baibuha. Saboda ruwayar gaba za ta zo mana da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tambarin annabtarsa yakan kai dunkulin hannu. To shine malamai suka ce, to ya za a ce can a ce kwan kurciya, nan kuma a ce dunkulan daidai da dunkulan hannu? Sai aka ce shi wannan halittar da kansa wani lokaci yakan girma, wani lokaci kuma yakan karance. Idan ya girma baya wuce dunkulan hannu, idan kuma ya karance baya ƙasa da kwan kurciya. Wannan wato tambarin annabtar fa asalinsa, kun sani lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yaro, yake hannun Banu Sa'ad, da aka shi gurin Halimatu Sa'idiyya. Ai kun karanta a tarihi cewa akwai lokacin da su manzon Allah suna kiwo, kawai sai suka ga wasu mutane guda biyu sun zo sun kama manzon Allah, sun feɗa manzon Allah ta gadon baya, sun zo da wani abu a hannunsu kamar kasko cike da ruwa, sun ciro abunan zuciyar manzon Allah, sun farke ta, sun wanke ta, sun kuma ɗinke ta, sun saka sake mai da ita jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka kuma sake ɗinke gurin. To sai zamto cewa a wannan gurin akwai ɗan alamun wato ɗinki da ke tare da shi. Lokaci guda aka yi wannan abun, kuma lokaci guda ya warke. Da yara suka je suka faɗawa mutanen gida abin da suka gani aka yi wa manzon Allah, sai hankalin uwar goyon manzon Allah ya tashi. Ta ce, ɗan manyan mutane da aka kawo min daga Maka don na kula da shi, irin wannan abu ya same shi, yaya zan yi idan wani abu ya faru wanda in maida musu kayansu? Kaji dalilin dawowa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a garin Makka kenan. To sai wannan ya zamto cewa shine gurbin annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tambarin annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa wani lokaci kawai sai ya girma, wani lokaci kuma sai ya karance. Sai kuma wasu gasuna suka zo suka kewaye gurin, su ma sukan girma, su ma sukan karance. Kun gane gasuna? Gashi guda ɗaya kenan aka ce gasuna, that is group of gashes. An Jabir bin Samura, hadisi na gaba daga wani sahabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai suna Jabir an Samura, qala ce ra'aytu al-khatama baina katifai rasulillahi sallallahu alaihi wasallama guddatan hamra mithla baydatil hamama. Yace naga wato tambarin annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta baya tsakanin allan kafaɗarsa guda biyu. Tsakanin allan kafaɗa, saboda wannan kawai kwatance ne na wanda ya hango, amma in ba haka ba asalin gurbinsa daidai secin zuciyar manzon Allah, amma ta gadon baya. Ita ko zuciya ai tana ɓangaren a haƙarƙarin mutum ne na hagu, saboda haka za ka iya cewa abin ya ɗan gota zuwa ɓangaren hagun gadon bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce na gan shi, fa'iza huwa misla guddatul ra'aitu katifai, ra'aitu al-khatama baina katifai rasulillahi guddatan hamra. Yace wani ɗan curi ne wanda yake hamra ja, mithla baydatil hamama. In aka ce ja, kada ka ɗauka ja bau irin jan da kake nufi. Abinda ake nufi shine tun da dama jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fatsi ne, kuma wannan fatsin ya fi kama da ja. In zaka ce dama mun ce fatar jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba fara ce kal irin turawa ba, tana haɗe da jajajaja, ba kuma jajaja irin ja ja red ba ake nufi ba, domin akwai wasu ai kaloli da duka sukan yi kama da red. To jikin manzo, wato dai a tsarin gurin kalarsa irin kalar jikin manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama ne ce na gan shi girmansa kamar baidatul hamama, kwankurciya. Na riga yana fassara, na kuma haɗa zantukan guda biyu, da wannan da wanda ya gabace shi, yanda ba zai ci karo ba. An Asim ibn Umara ibn Qatadata an jaddatihi Rumaitha qalat: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ولو أشاء أن أقبل الخاتم الذي بين كتفيه من قربه لفعلت، يقول لسعد بن معاذ يوم مات: اهتز له عرش الرحمن. ناجي عاصم ابن عمر ابن قتادة yake cewa kakata Rumaisa wata sahabiya ce daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, take cewa: walau asha'u an uqabbil al-khatama baina katifaihi min qurbihi la fa'altu. Tace na kasance wata rana dab da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dab da tambarin annabtar manzon Allah, da za a ce ma abin in sumbaci gurin ne, zan iya kaiwa bakina in sumbata, saboda yadda nake dab kusa kusa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Take cewa na gan shi lokacin ranar da wani sahabi mai suna Sa'ad ibn Mu'adh, Sa'ad ibn Mu'adh shugaban kabilan Ausu, akwai kuma Sa'ad ibn Ubada shugaban kabilar Al-Khazraj. Kabilu guda biyu na Larabawa da ke garin Madina gabanin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne Al-Ausu wal Khazraj. Su waɗannan kabilu guda biyu tsawon shekaru ba iyaka ba abin da suke yi in banda cin kafar juna. Kasan zama irin na jahiliya shine zama wanda yake na cin kafar juna, zama na rashin shiri, zama na ana tare amma kuma ba a tare. Duk wannan ba zaman musulunci ba ne ba. Shi zama musulunci zama ne na sakewa, zama ne na amincewa, zama ne na yadda. Har Qur'ani yake goranta musu cewa huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum. Allah ce Allah dai shine wannan da ya taimake ka da irin taimako da ƙarfi irin nasa, ya kuma sanya mu'minai su ne sojojinka, abokanan gwagwarmayarka, suka zamto su ne sanadin taimakon da Allah ya maka. Waɗannan muminai sai Allah kuma ya daidaita tsakaninsu. Da za a ce mutum ya ciyar da abin da ke ban ƙasa baki ɗaya, ba za ka taɓa daidaita tsakanin zuciyar mutane ba, sai in Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama. To shi wannan Sa'ad ibn Mu'adh mutum ne da ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima. Ran da ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallama a hankalinsa ya tashi. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallama in aka masa rasuwa yakan ji zafi. Saboda haka dan an maka rasuwa ka rabu da naka, ba za a ce ka yi laifi in ka ji zafi ba. Don an ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ɗansa mai sunana Ibrahim ya rasu, an ga idanuwan manzon Allah na zubar da hawaye akan kabarinsa. Aka ce har kai ma ya manzon Allah? Yake cewa innal qalba la yahzan wa innal ayna la tadma wa la naqulu illa ma yuhibbu rabbuna wa yarda wa inna ala firaqika ya Ibrahim la mahzunun. Yace lallai zuciya dole ta yi samu damuwa, lallai idanuwa dole su zubar da hawaye, amma duk da haka ba za mu ce komai ba, ba za mu buɗe baki ba, ba za mu yi haya gaga ba, ba za mu ce kowane abu ba sai abin da Allah da manzansa yake so. Ku sani cewa lalle mun shiga damuwa da rabuwa da kai ya Ibrahim. Saboda haka kun ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ran da Sa'ad ibn Mu'az ya rasu, hakika ya samu damuwa ba ɗan kaɗan ba, har shi da kansa sallallahu alaihi wasallama ke cewa al'arshin Ubangiji, al'arshin Ubangiji sai da ta girgiza saboda mutuwar wannan bawa na Allah subhanahu wataala, saboda yadda Allah ke kishin kayansa yake sansa. Kun san wato ma'aunin Allah daban da ma'aunin mutane. Ko yanzu a gurinku wanda yake mai matsayi shine in mu fara da harkar addini ne, wanda yake da ilimi, wanda yake da magoya baya, wanda jama'a suke yayinsa, Wanda in ya faɗi zance jama'a suke so, suke ji, suke bi. Duk wannan a gurin Allah ba wai ma'auni na cewa shi yafi kowa daraja a gurin Allah subhanahu wataala ba. Harkar nan da muke yi yanzu ta da'awa kawai sanadi ce da Allah madaukakin sarki ya kaddara. Da farko shine hanyar ka, na biyu ƙofar da aka buɗe maka kenan ka samu lada. La'alla wani a sallah yake yi sai ya fi ka samun lada, wani kyauta yake yi, wani ma kyakkyawan hali yake yi sai ya fi ka samun lada. Duka Allah madaukakin sarki damuwarsa shine dan wa kai kuma da wa kai koyi. Shikenan abin da zai sa ka samu matsayi a gurin Allah. Allah madaukakin sarki baya lura da kyan kiran halittarka ko da dukiyarka ko da matsayinka. Allah abin da ke lura da shi shine zuciyarka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa rubba abdin ash'atha aghbara madfu'un bil abwabi law aqsama ala Allah la abarrahu. Cikin bayi akwai wanda zaka gan shi abin renawa, ka gan shi butu-butu, ka gan shi shi ba a matsayin kowa ba a ganin idanunka, amma a gurin Allah da zai ce wallahi sai abu kaza ya faru, Allah ba zai sa wannan bawan nasa ya ji kunya ba sai ya sa abin ya faru. Yadda Allah maɗaukakin sarki ke kishin bayinsa. Akwai wasu zantuka da ake faɗa kamar aka ji an ce wai idan aka yi saki aka samu rabuwa tsakanin ma'aurata sai al'arshin Ubangiji ya girgiza. Wannan ba hadisi ba ne ba na Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantacce. Saboda haka abin da ya inganta a cikin labaran da manzon Allah ya faɗa cewa al'arshin Ubangiji ya taɓa girgiza shine ranar mutuwar Sa'ad ibn Mu'adh, cewa ihtazza lahu arshur Rahman, al'arshin Ubangiji ya girgiza. Ba wai ya girgiza ko ya raunana ake nufi ba, ana nufin cewa alama cewa kowane abu a duniya sai da ya ji mutuwar wannan bawan Allah. Kuma wannan ɗaukaka ce da Allah Maɗaukakin sarki kan ba ma wanda ya ga dama. Wani zaka ga ranar mutuwarsa la'alla ba san shi ba, amma da a ranar mutuwarsa zai bayyana wa mutane. Wani mutuwarsa ka san cewa jama'an nan da ya tara ba wai gayyata su kawai aka yi ko a ɗaiɗaikunsu ko a gidan rediyo ko aka sanar da su ba, kawai wannan gangami Allah subhanahu wataala ya kaddara. Domin kamar yadda malamai suke faɗa cewa akan gane mutumin kirki da kuma matsayin mutum ranar mutuwarsa. Wasu sai ga manyan mutane ne, amma wallahi sai ga ranar mutuwarsu kamar wasu waɗanda ba kowa ba, haka nan za a tura. Kuma ba dalili ba ne ba shi ma wai yawan jama'ar ka yawan matsayin da zaka samu, kamar kuma babu ruwan Allah da adadin wasu waye isassun da suka je. Dan a ce misali yanzu ka mutu, sarki ya zo, gwamna ya zo, a wani gurin Allah ba zai kara maka komai ba. Kwandama a ce boyi boyin sarki ya je in ya fi sarkin matsayi a gurin Allah subhanahu wataala. Babban abin da ake buƙata shine dai mutane na gari su je maka kan gawarka. Allah ya sa mu cika da imani kuma a samu nagari su je kan gawar mu, saboda waɗanda suke zuwa kan gawarka nagartattu suna da tasiri akan makomarka. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan mutum ya mutu aka samu mutane 40 waɗanda ba sa shirka da Allah suka yi maka sallah, domin sallar a gawa ma'anarta yi maka addu'ar neman gafara, waɗannan kaɗai za su iya zamtowa sanadin cetonka daga barin shiga wuta. Na sha faɗa muku cewa galibi musulunci kan ɗan buɗe wata ƙofa ce, wata dama gare ka ‘yar kaɗan, sai ga ta ita za ka iya a ɓullewa. Shi yasa ba a rena dama, gafata malam, a cikin addini. In aka ce maka ga wani abu na falala ne, yi maza maza ka riƙe shi, yi maza maza ka maƙalƙale masa. Bari mu karanta hadisin gaba sai mu dakata a kansa. Qala an Abi Zaidin Amr bin Akhtab al-Ansari qala qala li Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama ya Aba Zaidin udnu minni famsah dhahri famasahtu dhahrahu فوقعت أصابعي على الخاتم قلت وما الخاتم قال شعرات مجتمعات. أبو زيد عمرو بن أخطب الأنصاري wani sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la'alla yau ka taɓa jin sunansa. Akwai sahaban da ba fitattu ba, a wasu Suna nan da yawa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da manzon sa yake raye, yawan su ya kai sama da 100,000. Saboda kaga ai aikin hajjin manzon Allah da ya je, ya tabbata a hadisin Jabir dan Abdullahi cewa mutum 40,000 suka raka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aikin haji. 40,000 fa, gafata malam, da yawa. Yanzu masallacin wannan namu muna sallar juma'a, yanzu da za a ce maka a ganin ka waɗanda suke zuwa sallar juma'a masallacin nan adadin su ya kai nawa? Sai wanda shi ya kai 5,000. Inda zaka tare su ka kirge su, sai an yi sa'a su ce 1,500. 1,500 ba ƙaramin wato jama'a ba ne ba, balle ma da wahala da wahala yake. To a ce mutum 40,000 sun raka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibnu Zubala, wani malamin tarihi, yake cewa a Baqi'ul Gharqad, makabartar garin Madina, an binne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 10,000. Amma wannan fa makabartar, faɗinta da tsawonta da girmanta bai kai makabartar Bauchi ba. Amma tun zamanin manzon Allah har zuwa yau ana binne mutane a ciki, bata kuma cika ba. Wanda zai ce, to yaya ake yi? Yanda ake yi, saboda alhamdulillah na taɓa yin aikin gadi a makabartar manzon Allah, a makabartar Baqi'ul Gharqad. Eh, gadi sunan abin da muka yi, ba da wani suna, sunansa gadi. Bayan sallar isha'i zuwa sallar la'asar, bayan mun taso daga makaranta, muka je mu zauna a makabartar, muna gwada mutane yadda shari'a ta ce a yi, ba a yin kaza, ana yin kaza. A matsayin mu na 'yan makaranta, gafata malam, muna ƙara samun ɗan incomes. Amma na tabbata abin da ake biyan mu albashi a wancan lokacin da shi na ɗan gadin awoyin da muke yi, kuɗin ya fi kuɗin albashin farfesa a Najeriya, kuɗin mai gadi. Abu Zaid Amr bin Akhtab al-Ansari yake cewa qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce min, ya Aba Zaid, ya baban Zaid. Yana daga cikin wato martaba wadda mutanen da suke yi wa junansu, ba su cika ambatan sunansu jayansa amma tsakaninsu, balle a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Kowa ana masa alkunya, kowa zaka samu yana da alkunya: Abu Ismail, Abu Ɗanladi, Abu Garba, Abu Jummai. Amma mu kuwa haka muke ta zama ba tare da wannan alkunya ba. Mai yiwa al'adar mu ne, ba za a ce mun yi laifi ba, amma idan muka yi hakan zai ƙara banƙaye wa mu'amalar da ke tsakaninmu. Cewa manzon Allah ce masa, ya Aba Zaid, udnu minni, matso kusa kusa da ni. Wannan ku duba kusa da matso kusa kusa da ni. To manzon Allah yana shugaban duniya gaba ɗaya, cikamakon annabawa, fiyayyen manzanni, shugaban yan adam gaba ɗaya. Ba a taɓa yin wata halitta da take da daraja kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Amma baya kyamatar mutane, baya kore mutane daga gare shi. Yanzu akwai wanda ya isa ya kusa kusa irin kusancin da kake yi da ɗan uwanka? Ai ko a saho sai ga an kore ka idan akwai wani babba da zai zo, wai dan gudun a bashi tsaro, don a bashi tsaro, wanda kuma tsaro na hannun Allah subhanahu wataala ne. Sai dai kuma idan ya zamto cewa zamanin da gaskiya na ganin cewa za a iya cin masa, to babu laifi a bashi wannan kulawar. Odnomin ya ce, ya Abu Zaid, matso kusa kusa da ni. Fa masaha zahari, sai manzon Allah ya shafa gadan, famsa zahari, zo ka shafa gadan bayana, kamar ce zo ka mun susa. Kudu ba saukin hali irin na manzon Allah sallama da yadda suka rayu rayuwa mai kyau. Babu abin da zai wahalar da kai a duniyar nan kamar ka sawa kanka damuwa. Da yawa daga cikin mutane su suke sawa kansu damuwa, ko na girman kai, ka sawa kanka, ka fitini kanka, ya zamto cewa ka fi kowa shan wahala, ka wahalar da mutane kuma ka wahalar da kanka. Domin shi kullum mai girman kayi gani yake jama'a ba sa ba shi darajar da ta cancance shi. Shi sa za ga haka shi ɗayansa yana huci, yana tunƙaho, yana kai, ko ka sa wata damuwa a ranka, ko na jin haushin wani, ko na ƙiyayyar wani, ko na da hasada ma wani, ko wata fitina haka kawai ka sa wa kanka, kai ringa wahalar da kanka. Jama'a suna maka dariya, kai kuma kana ganin cewa kana morewa. Amma babu abin da ya fi daɗi a duniyar nan, gafata malam, kamar ɗaukan duniya da sauƙi, kamar damuwa da damuwar gaban ka. Min husnul islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ani. Yana daga cikin kyawun musuluncin mutum, mutum ya Bar abin da bai dame shi ba. Mu je zuwa ga ƙarshen wannan hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa fa musah zahari, zo ka shafi gadan bayana. Shi fa masahtu zaharahu, sai na shafi gadan bayan manzon Allah. Fa waqa'at asabi'i ala al-khatami, sai hannuna ya kai kan tambarin annabtarsa. Fa idza huwa sha'aratun mujtami'atun, sai na ji shi'a ashe wasu gasuna ne da suka taru. Wannan baya kore wannan ɗan ta tashin naman gurin da aka ɗinke gadon bayan manzon Allah bayan an cire masa zuciyarsa lokacin yana yaro. Domin manzon Allah sau biyu ana masa haka. Na farko an yi masa lokacin da yana yaro, na biyu an masa lokacin da zai je ganawa da ubangijinsa, tafiyar da ya yi daga Makka zuwa Baitul Maqdis da dare, daga nan kuma ya tashi zuwa sama da rakiyar mala'ika Jibrilu akan Burak. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Bayan Allah, zance akan tambarin annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu muka fara. Na ɗauka cewa za mu kammala shi a darasinmu na yau, amma kuma na ga alamar ba zai kammalu ba saboda akwai hadisai waɗanda ba mu zo kansu ba. Da kwanda kuwa mu bi a hankali, tafiya sannu sannu, kwana kwana nesa. Fatan mu Allah ya sa wannan karatu da muke yi ya ƙara sa mana so da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ƙara sa mu san manzon Allah. Domin idan ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama so sani na gaskiya, ka san bayani a kansa, sai abin ya ƙara burge ka. Na ce mana wannan karatu mun sanya shi ne saboda yanzu kusan ya zamto manzon Allah shine abin da mutane suke riƙa su yi ɓatanci da shi ma wani, wasu kuma ba sa yi wa manzon Allah ko mu'amalantar manzon Allah yanda ya kamata. To ya kamata dai wannan shakhs na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shakhsiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yanda manzon Allah hakikanin sa yake cikin zantuka ingantattu, mu san shi sallallahu alaihi wasallama, ko mu karu da sanin wane ne manzon mu sallallahu alaihi wasallama. Abun kunya ne a ce muna tutiyar cewa mu ne mabiya manzon Allah amma ba mu san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Wannan karatu zai amfane mu ƙwarai da gaske. Wanda bai samu damar a halatta ba kullum zai iya bin mu ta shafin mu na gidan talabishin ɗin Sunna TV mai suna Sunna TV Official don ya kalla daga a gida. Wa sallallahu wa sallama wa baraka wa an'ama ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.